Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran da muke tafa da shi akan wato dangantaka ta wato tsaro da ake shirin ƙara ƙullawa tsakanin wato ƙasashen wato Afirka wanda ke fama da wato taɓarɓarewar tsaro na hare-haren Boko Haram da 'yan bindiga da kuma wato ƙungiyar ISWAP. Wannan babu shakka cikin labaran namu za ku ji rahoton da muke tafa da shi, kuma babu shakka wayannan ƙasashe sun haɗa da wato ƙasar Najeriya, Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da kuma wato ƙasar Mali da kuma wato ƙasar ta Benin. Wanda wasu masana shari'i dama na tabbatar da cewa dalilin wato ƙara yawaitar wato hare-haren bindiga shi 'yan bindiga a ƙasashen nan na Afirka shine rabuwar kai da aka samu a 'yan kwanakin nan. Amma mai sauraro, ga labaran namu domin ka ji abin da muke tafa da shi akan batun na taɓarɓarewar tsaro a wasu ƙasashen Afirka.
Najeriya ta sanar da nasarar kashe 'yan ta'adda 13,543 yayin da ta kama 17,469 daga watan Mayun shekarar 2023 zuwa watan Fabrairun wannan shekarar. Haka zalika, an ceto mutanen da aka yi garkuwa da su da suka kai 9,821, yayin da kuma 'yan ƙungiyar Boko Haram da ISWAP da iyalansu 124,408 suka miƙa wuya. Ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar ne ya shaida hakan a Abuja, inda ya kuma ce an ƙwace bindigogi 11,118 da harsasai 252,596. Ga dai ƙarin bayanin da ministan yi wa wakilinmu na Abuja, Muhammad Sani Abubakar.
Na ba da alƙalaman 'yan ta'adda da 'yan jihadi da aka gama da su, da kuma wanda aka kama, da kuma iya mutanen da muka yi ƙoƙari aka saki. Kuma na ba da lissafi na jigajigan jigon 'yan ta'addan nan manya-manya wanda su ma aka gama da su, wanda ba a taɓa yin irin wannan ba, irin su Ali Kawaje, Halilu Sububu, Buharin Yadi, ga sunan da yawa. In kuka binciken me yake faruwa a Mali, a Burkina Faso, a Niger da Chadi, irin ƙarin ta'addancin da yake faruwa, wannan ya sa ya shigo mu muma. Kuma a da muna haɗuwa mai aiki tare, to saboda wannan abu da ya canja, wannan aiki tare ya yi rauni. Amma yanzu muna farfado da tattaunawa tsakaninmu da su a ci gaba da dunkule a wuri ɗaya domin faɗa da 'yan ta'addan nan.
Ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar kenan. To, kamfanin haƙo mai na ExxonMobil ya tabbatar da shirinsa na zuba jarin dala Amurka biliyan 1 da miliyan 500 a ɓangaren haƙo mai na cikin ruwa a Najeriya cikin shekaru 2 masu zuwa. Shugaban kamfanin a Najeriya ne ya sanar da hakan lokacin da ya kai wa shugaban hukumar kula da albarkatun man fetur ta Najeriya, Injiniya Gbenga Kolo Molafe, ziyara. Aikin dai, wanda za a fara a zango na biyu na wannan shekarar da kuma kammala shi a cikin shekarar 2027, zai fi mayar da hankali ne wajen farfado da haƙo rijiyar mai ta Usan. To, duk dai daga Najeriyan, iyalan mafarautan jihar Kano da aka yi wa kisan gilla a garin Uromi na jihar Edo sun koka kan rashin samun wani tallafi, wato wani takamaiman bayani a game da haƙoƙin 'yan uwansu kwanaki 40 bayan faruwar lamarin. Yayin wani gangamin addu'a da zanga-zangar lumana da suka gudanar jiya Laraba a garin Kibiya da ke wajen birnin Kano, iyalan mafarautan sun miƙa kokensu ga shugaban ƙaramar hukumar domin miƙawa gwamnatin jihar Kano. Wakilinmu na Kano, Abubakar Abdulkadir Ɗan Gambo, na da ƙarin bayani.
Wakilin iyalan mamatan, Malam Haruna Ilyasu, ya ce tsawon wannan lokaci da aka ɗauka suna zaune ne a cikin duhu ba tare da sanin inda aka kwana ba kan batun haƙoƙin na 'yan uwansu.
Yau cikamakin kwana 40 kenan. Har yanzu mu a matsayinmu na iyalan wannan mamata ba mu san ina aka kwana ba, ba mu san ina aka tashi ba. To ina za mu kai rayuwa waɗannan bayan Allah? Muna kira da gwamnati babban murya ta gaggauta ɗaukar mataki da bi mana haƙoƙin uwanmu.
Malama Hauwa Isa na daga cikin matan waɗanda aka kashe, kuma ta buƙaci yin adalci kan abin da aka yi wa mazajen nasu.
Saboda haka muke fata a yi musu dai, har yanzu dai ba mu haƙura akan abin da za a yi musu akan mazajenmu, abin da suka yi mana ba, ba mu haƙura ba. Sakamakon abin da za a yi musu, mu dai burin ya cika dai, abin da suka yi mazajen nan namu su ma a yi musu.
Awalu Abdullahi Tarai shine shugaban ƙaramar hukumar ta Kibiya, wanda masu zanga-zangar suka gabatarwa ƙorafi. Ya kuma bawa iyalan mamatan tabbacin cewar zai mika kokensu.
Kuma na tabbatar musu da cikakken haɗin kai da zan ba su ko ƙaramar hukuma za ta ba su saboda neman haƙƙinsu. Zan kuma ɗauki kokensu kai wa gwamnatin jiha domin ta fita musu da haƙƙinsu na diya.
Daga ƙarshe an gudanar da addu'o'in cika kwanaki 40 da rasuwar mamatan tare da ɗorewar zaman lafiya a yankin. Abubakar Abdulkadir ɗan
Wannan babu shakka, kamar yadda kuka ji cewa wannan iyalan mamatan na tabbatar da cewa ya kamata gwamnati ta biya wato haƙoƙinsu wanda ke hannunsu, wanda idan baka manta ba, tun a lokacin da hakan ta faru gwamnati ta ɗauki alwashin wato za ta biya wato dukkan su diyoyi. Wannan kuma duk wannan wato abubuwan da ke faruwa yana daga cikin wato matsaloli na wato taɓarɓarewar tsaro da kuma wato rikici da ake yi tsakanin wato ƙabilanci na wato irin ko kuma wato rikicin addini, wanda babu shakka duk irin wannan abubuwan na faruwa ne a wasu ƙasashen na Afirka, musamman a wannan lokaci a ƙasar Najeriya. Wannan babu shakka batun taɓarɓarewar tsaro a wasu jihohin na ƙara ƙamari, wanda babu shakka wannan haɗaka da ake shirin yi babu shakka za ta kawo wato daidaito tsakanin wato waɗannan ƙasashe baki ɗaya. To masu sauraro, menene ra'ayinka game da yadda kake tunanin wannan batu zai kasance na wannan haɗaka tsakanin wato ƙasashen Afirka, Najeriya, Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali da kuma Jamhuriyar Benin? Masu sauraro, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ke mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.